Barkanku da kasancewa da mu.
Hayyun qayyumun faradun ahadun shi shi kaɗai ne babas.
Danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
Ya yi kusum ya ƙage arewa yamma da kishiyar ta gabas. Ya saka duniyoyi da taurari falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai a cikin ƙasa ga fetur da koya da gas. Ga
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke karatun littafin Sharhu Jawami'il Akhbar, wanda shine darasi na 72, zama na 72 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, har yanzu muna hadisi na 29, wanda a cikin wannan hadisi Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wasu al'amura, wasu haƙoƙi da suke akan musulmi, musamman haƙoƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda shidan nan wanda aka kawo a cikin wannan ruwaya. Mun karanta haƙoƙi kusan guda uku a darasan da suka gabata. A yau insha Allah za mu shiga kasalatar rabi'a, ma'ana ɗabi'a ta huɗu ko haƙƙi na huɗu wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi. Summa zakara al-khaslata rabi'a: idza adasa fa hamidallaha fashammituhu. Idza adasa wal idasu ma'rufun wa huwa khurujul abkhira al-mutahaqqina min al-anfi bintifa'il hawa wa khurujuha ni'matun 'azima min Allah azza wa jalla. لأن لو بقيت تلك الأبخرة متسبة لضرت الإنسان، فخروجها منه عظيمة وفضل عظيم من الله جل وعلا. ولهذا شرع في هذا المقام الحمد، حمد الله على هذه النعمة. ولهذا الإطاس يحمد الله إذا عطس يقول الحمد لله، وهو يحمد الله عز وجل على هذه النعمة العظيمة والمنة الجليلة التي أكرمه الله بها، فلم تبق هذه الأبخرة مؤذية له مضرة بصحته، مضرة بالصحة، فيحمد الله على هذه فيقول الحمد لله. ومن حقه عليك إذا عطس وحمد الله أن تشمته، ومعنى أن تشمته قائلا يرحمك الله، كما جاءت بذلك السنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقولك له يرحمك الله دعوة بالرحمة، وهذه الدعوة منك لا وهذه الدعوة منك له بالرحمة إنما تكون منك إذا حمد الله، وأما إذا لم يحمد الله فلا يشمت إلا من حمد الله جل وعلا عند إطاسه. ولهذا من لا يحمد الله عند إطاسه يفوت على نفسه نعمتين: نعمة الحمد، حمد الله جل وعلا على هذه النعمة، ونعمة دعاء إخوانه له بالرحمة. Malam Allah masa rahama sai kawo kasalatar rabi'a, ɗabi'a ta huɗu, ma'ana daga cikin haƙƙi na huɗu na musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Sai ya ce idza adasa fa hamidallaha fashammituhu. Idan ya atishawa ya gode wa Allah, to ka gaishe shi, kai masa addu'a, kamar yadda hadisin ya zo. Iza adasa, idan ya atishawa. Wal idasu ma'rufun, kamar yadda aka sani ita al idas, wannan atishawa sanannen al'amari ne, kowa ya san wannan. Wa huwa khurujul abkhira al muhtaqina Min al'anfi bin difa'il hawa. Yake cewa abin da ake nufi da wannan atishawa shine fitar wannan abin da yake na kamar iska, ko fitar abin da yake na hayaki da zai fita daga bakin mutum wanda yake yana fitowa daga hancinsa ta hanyar fitar da iska. Wa khurujuha ni'matun azimatun min Allah jalla wa ala. Kuma fitar wannan atishawa ni'ima ce babba daga Allah madaukin sarki. Li'anna law baqiyat tilka al-abkhira mutabisa, ma'ana mutabasa, la darratil insana. Yace da a ce wannan atishawa wacce yake fitar da wannan iska din za a tsare ta bata fita ba, to da ta cutar da ɗan adam. Fitar ta wannan kanta samun lafiya ce, ni'ima ce mai girma da Allah maɗaukin sarki. Shi yasa aka ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Da a ce ku ƙididdige ni'imomin Allah da ya muku, ba za ku iya lissafa su ba, ba za su lissafo. To saboda haka ita wannan atishawa kanta fitar da wannan iskar da mutum yake fitarwa daga hancinsa ni'ima ce babba da za a tsare ta da ta cutar da ɗan adam. Fa khurujuha minhu azimatun wa fadlun azimun min Allah jalla wa ala. Fitatta yana daga cikin babban al'amari, ma'ana kuma falala ce mai girma daga Allah madaukin sarki. Wali haza shuri'a fi hazal maqam alhamdu. Saboda haka a wannan ɓangare sai musulunci ya shar'anta godiya ga Allah madaukin sarki, shine hamdulillahi ala hadhihi ni'ma. Godewa Allah akan wannan ni'ima da ya maka, ya fitar maka da rashin lafiya, ya fitar maka da abin da zai cutar da kai da an ban maka shi. To shine hamdulillahi ala hadhihi ni'ma. Wali hadha al-itas yahmadullaha idza atasa yaqulu alhamdulillah. Saboda haka dalilin wannan atishawa zai gode wa Allah idan yayi wannan atishawa sai ya ce alhamdulillah. Kaga tarbiyya ta musulunci. Sannan kuma daga cikin ƙa'ida da tarbiyyar musulunci, in za a yi atishawa a toshe baki, sai ka toshe bakinka, ka dimɗe wannan sautin da zai fita, kada ka bar bakinka sauti ya fita cikin mutane ba daɗi. To sai ka toshe, ka sa ba ƙasa rigarka ka toshe, ko bayan hannunka sai ka toshe wannan atishawa ɗin, sai sautin ya yi ƙasa-ƙasa. Sannan kuma ka kau da kanka daga wajen mutane, kada ka feshe mutane lokacin da za ka yi wannan atishawa. Duk wannan tarbiyya ce ta musulunci, an ba da ƙa'idoji, kada a bar sautin ya fita, sannan kuma a kau da kai daga mutane, ka a cutar da su. To shine aka ce bayan kuma ka yi ka fitar da wannan cuta, sai ka gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya maka. Saboda haka wa huwa yahmadullah jalla wa ala ala hazihi ni'matil azima. Shi yana gode wa Allah madaukakin sarki akan wannan babban ni'ima da ya masa, wal minnatul jalila, da kuma baiwa madaukakiya da Allah madaukakin sarki ya masa, allati akramahu Allah biha, wanda Allah ya karrama shi da ita. Falam tabqa hazihi al-abkhira mu'ziyatun lahu madarratun bi sihhatihi. Aka ce wannan abin da yake na wannan iska da yake fitowa bata kasance mai cutarwa a gare shi ba, sannan bata cutar da lafiyarsa ba, saboda ya riga ya fitar da ita daga jikinsa. Fa yahmadullah ala hazi ala zalika. To dan haka sai ya gode wa Allah akan wannan din, ya ce mai alhamdulillah. Wa min haqqihi alayka idza adasa wa hamidallah an tushammitahu. Kai kuma mai sauraro wanda kake kusa da shi, yana daga cikin haƙƙinsa da yake a kanka, idan ya atishawa ya gode wa Allah, kai masa addu'a, ka gaishe shi. Wa ma'ana an tushammitahu qa'ilan yarhamukallah. Abinda ake nufi da cewa ka gaishe shi kai masa addu'a shine ka ce masa yarhamukallah, Allah ya maka rahama. In mace ce sai a ce yarhamukillah, damirin sai ya canja, ma'ana kana nema masa rahama Allah, Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama, Allah ya baka lafiya akan wannan cuta da ka fitar, kuma ya ji kanka. Kama ja'at bizalika sunnatu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sunna ta zo da hakan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qaulika lahu yarhamukallah, faɗinka da kake faɗa a gare shi kake ce masa yarhamukallah, wannan aka ce da'awatun lahu bi rahmati, kana addu'a a gare shi ne ta hanyar ya samu rahama. Wa hadhihi da'awatu minka lahu bi rahmati inna ma takunu minka idza hamidallah.
Yace wannan da'awa, wannan addu'a da kake a gare shi, kana roƙa masa rahama, za ta kasance ne idan amma ya gode wa Allah. Idan ya gode wa Allah ya ce alhamdulillah, sai kai masa wannan addu'a ta samun rahama. Wa amma idza lam yahmadillaha fala yushammatu illa man hamidallaha jalla wa ala inda itasihi. Yake cewa to amma idan bai gode wa Allah ba, ba za a gaishe da shi ba, ba za a yi masa wannan addu'a din ba, sai dai wanda ya gode wa Allah a yayin wannan atishawa tasa, to sai ya samu wannan falala. Wali haza man la mal mana wali haza man la yahmadullaha inda itasihi yufawitu ala nafsihi ni'mataini. Malaki cewa saboda haka wanda baya gode wa Allah a wajen atishawarsa yana rasa wasu, yana haramtawa kansa ko kuma yana sa ya rasa wasu ni'imomi guda biyu a karan kansa. Na farko ni'matul hamdi, ni'imar godiya, hamdulillahi jalla wa ala kina ala hazin ni'ima, godewa Allah madaukin sarki akan wannan ni'ima da yayi masa. To kaga ya haramtawa kansa samun wannan godiyar Allah din madaukakin sarki akan ni'imar da ya masa. Domin an ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah yake cewa idan Allah ya muku ni'ima kuka gode masa sai ya ƙara muku, in kuka kafirce kuka butulci to inna azabi lashadid, hakika azaba ta mai tsanani ce. Saboda haka ni'ima ta biyu, wa ni'imatu du'a wa ikhwanihi, wa ni'imatu du'a ikhwanihi lahu bi rahma, da kuma ni'imar ƴan uwansa da suke a gare shi ta hanyar samun rahama. Domin idan yayi atishawa ya ce alhamdulillah, sai ɗan uwansa ya ce yarhamukallah, Allah ya maka rahama, kaga an masa addu'a ta alkhairi da samun rahama. To kaga idan duk bai wannan godiya ga Allah din ba, sai ya haramta a kansa samun waɗannan abubuwa. Amma al-khaslatul khamisata, sai ce fahiya, wannan an gama kasla ta huɗu, ɓangare ɗabi'a ko kuma haƙƙi na huɗu na wanda muka yi kenan, shine kusan haƙƙi na huɗu wanda manzo Allah ya faɗa akan ƴan uwa musulmi, ma'ana haƙƙin da ɗan uwanka musulmi yake da shi akan ka shine in yi atishawa haƙƙin da yake akan ka kai masa addu'a, in dai har ya ce alhamdulillah. Amma in bai yi ba, kaga ba za ka yi masa wannan ba. Sai kasla ta biyar yake cewa manzo Allah yake cewa iza marida fa'uduhu, idan yayi rashin lafiya ka ziyarce shi, ka je ka duba shi. Wannan shi ma yana daga cikin haƙƙin da ɗan uwanka musulmi yake da shi a kanka. Wa haza aidan haqqun min huquqi akhika alayka iyadatuhu iza marida. Yake cewa wannan dai yana daga cikin haƙƙi, ma'ana wannan shi ma haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin ɗan uwanka da yake a kanka, ka ziyarce shi idan yayi rashin lafiya. Akhan laka aw qariban, ya zamto ɗan uwanka ne musulmi ko kuma ɗan uwanka ne na jini. To wannan duk ya ƙunshi wannan, ba iya ɗan uwa wanda yake da kuke da dangantaka da shi ba. Almuslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne duk inda yake a duniya, zaka ji wannan ƴan uwantaka a zuciyarka. To ka ɗauka cewa musulmi ɗan uwanka ne duk inda yake. Ana nufin ɗan uwanka a nan idan ya rashin lafiya, ɗan uwanka musulmi wanda ba ku da dangantaka da shi, je ka ziyarce shi, ka yi masa addu'a, ka duba shi. Haka ɗan uwanka wanda kuke da dangantaka da shi, yakan ɗauki ga dangantaka kuma ga musulunci, shi ma je ka duba shi, ka je ka gaishe shi, a kai masa addu'a. Haka wanda kuke mu'amala da shi ko kafiri ne wanda ba musulmi ba, ya yi rashin lafiya, je kai masa, ka duba shi. In abin jaje ne a je a yi masa, saboda me ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin yaron nan ba Yahude yakan yi wa manzo Allah hidima sallallahu alaihi wasallam. To sai aka samu kwana ɗaya biyu yana rashin lafiya, manzo Allah ya ce ina yaro wanda yake zuwa yana hidima? Aka ce ai bai da lafiya, yana gida a kwance. Manzo Allah ya taka da kafarsa mai albarka ya je wannan gida, kun ga ba musulmi ba ne, kuma ya je ya duba shi, ya yi masa addu'a ta cewa Allah ya shiryar da shi zuwa musulunci. Saboda haka sai ya ce ya kai wannan yaro, ba zan gaya maka wata kalma wacce idan na gaya ma za ka biyayya ba?
Sai yaro ya dinga tunani yana taraddudi, ya kalli mahaifinsa, ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe dai mahaifinsa ya ce, ya kai yaro, a Abul Qasim, kai wa Abul Qasim biyayya, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai ya karɓi kalmar shahada, ya shiga musulunci. Ba a daɗe ba ya bar duniya. Kaga ya samu rahama da kuma gafara Allah madaukin sarki. Manzo Allah ya gode wa Allah akan wannan mai ni'ima da yayi wa wannan yaro ta musulunci, kuma ya addu'a cewa godiya ta tabbata ga Allah da Allah ya tsame shi daga azaba ta wuta. Domin da ya mutu akan wannan kafirci, kaga dama wuta ce kawai har abada. Ga wanda ya mutu a cikin kafirci ba zai fita ba daga cikin wuta har abada. Saboda haka rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lizalimin min ansar. Ya Allah, domin duk wanda ka shigar da shi a cikin wuta, ƙarshen wulaƙanci kenan. Akhzaytahu, ƙarshen wulaƙanci da mutum zai haɗu da shi shine ƙarshe a rayuwarsa a ce makomarsa wutar jahannam. Ba wanda ya kai wannan ƙasƙanci da wulaƙanci. To a nan shi yasa aka ce dan uwanka ko dai wanda kuke dangantaka da shi ko kuma dan uwanka musulmi, idza kana qariban laka aw jaran aw rafiqan wa bainaka wa bainahu huququn khassa fa innal amra yata'akkadu. Yake cewa idan ya zamto dan uwanka ne wanda kuke dangantaka da shi, ko maƙocinka ko abokinka, ko kuma tsakanin kai da shi akwai, ma'ana tsakanin kai da shi to akwai wasu haƙoƙi na musamman, domin al'amarin a wannan lokaci yana ƙara girma, yana ƙara ƙarfafuwa, kasancewarsa ɗan uwanka ne na jini ko kuma maƙocinka ko kuma abokinka, rafiq ɗinka. To na sai al'amarin ya ƙara ƙarfafuwa cewa lalle lalle ka je ka duba shi. Sannan wa iyadatul maridi allati yad'u ilaiha al-islamu hiya min jamali hadha ad-din. Yake cewa ziyartar mara lafiya wanda musulunci yake kira zuwa gare ta, wannan fa yana daga cikin kyawun wannan addini na musulunci. Wa fiha min al-athari al-mubaraka was-sawabil azim fi haqqi az-za'iri. Yake cewa sannan a ciki akwai gurabe masu albarka, abin da ake samu masu albarka dalilin wannan ziyarta ɗin, da kuma lada mai girma ga shi mai ziyara, kamar yadda ya tabbata a hadisai a aidul maridi fi ma'ana makbaratul jannati. Wanda yake ziyartar mara lafiya yana hanya ce ta aljanna, har ya je ya dawo, a farfajiya ta aljanna yake tafiya. Kaga ba ƙaramin al'amari ba ne kenan. Zai je ya dawo har a cikin, yana cikin hanyar aljanna yake tafiya. Kaga da zai faɗi ya mutu a wannan lokaci, to kaga insha Allah dan aljanna yake nan. To yana cikin ƙofatul janna, yana cikin hanya ta aljanna, da sauran falololi da suka zo a cikin hadisai. Sai ki cewa wa aidan fiha min al unsi warahati wa ma'anina fi haqqil mazuri. Yace sannan kuma akwai samun sanya wa mutum sabo da ɗebe kewa, da kuma samun hutu da nutsuwa a cikin haƙƙin shi wanda aka ziyarta ɗin. Za ka ɗebe masa kewa, za ka sanya masa samun nutsuwa da kuma samun hutu akan wannan rashin lafiya tasa. Ka je ka kwantar masa da hankali, ka yi masa addu'a, ka ɗan zauna lokaci kaza domin ka ɗebe masa kewa. Ka ga dai shi ma wannan alkhairi ne. Wali haza yanbaghi mura'ata hazal haq. Yake cewa saboda haka ya kamata a kiyaye wannan haƙƙi. Wa aidan mura'atu adabi, wa aidan mura'atu adabi. Sannan ya ce yana da kyau kuma a kiyaye ladaban ita wannan ziyara ɗin. Ziyartar mara lafiya akwai adaf da ya kamata a lura da su, domin wasu sukan yi abubuwan da bai kamata wajen ziyartar mara lafiya ba, sai su kauce wa ƙa'ida ta musulunci. To daga ciki sai yake cewa fa ziyaratul maridi adabun yanbaghi mura'atiha. Yace ziyartar mara lafiya akwai ladabai wanda ya kamata a kiyaye su. Wa min ahammi adabi ziyaratil maridi, ya ce yana daga cikin mafi mahimmancin ladaban ziyartar mara lafiya Allah yusakkila alaihi bi ziyaratihi wa an yad'u lahu bil adiyati wala siyama ma warada anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa kada ya zamto mutum ya sanya nauyi Ta hanyar dalilin ziyartar wannan mara lafiya, kamar ya ɗora masa nauyi, ko kuma ya zamto dalilin zuwan nasa yana takurawa wannan mara lafiya, ba a buƙatar a takura masa. An ce a bar shi ya huta, ana so ya bacci, ba a so a shiga wajensa. To idan akwai wannan kaga bai kamata ya je ba. Duk dai wata harka ko wani abu da zai zamto nauyi ne zai ɗora wannan mara lafiyan nauyi, to kaga wannan ba a buƙatar wajen ziyara, baya daga cikin ladabin ziyara mara lafiya. Sannan kuma na biyu daga cikin ladabin ziyartar mara lafiya shine ya masa addu'a, musamman addu'o'in da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa mutane sai su je gaida mara lafiya a tashi kawai ba a yi mai addu'a. Wannan baya daga cikin ladabin ziyara. Menene manufar zuwa din? A yi masa addu'a. Bayan an masa da Hausa ya jiki ya wane ne, da fatan a jiki ya yi sauƙi, sai a addu'a. A samu wani ya yi addu'a ko a yi gaba ɗaya. Musamman kamar addu'a da ake cewa bayan bismillah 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 as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka so bakwai. Ina roƙon Allah mai girma ubangijin al'arshi mai girma ya baka lafiya. Sai ka karanta so bakwai bayan bismillah guda biyu a farko, ko kuma Allahumma rabban nasi azhibal ba'asa washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman. Wannan kuma 11. To kaga yana da kyau mu kiyaye wannan. Bayan an gaisa an duba jikin nasa sai ayi addu'a, addu'ar Allah ya bashi lafiya. To wannan shine abin da ya kamata. Wani hau zalika mimma warada, da makamancin wannan dai daga abin da ya zo a cikin addu'o'i. Fa yad'u lahu bi shifa, ya masa addu'ar waraka. Sannan sai ya ce wa aidan yubashshiruhu wa yudmi'innahu, ma'ana wa yudmi'annahu wa yatalattafu ma'ahu. Bayan ya masa addu'a ta lafiya sannan ya masa bishara, ya ce ka yi bishara wannan jiki naka ya yi kyau insha Allah. Sannan ya sanya masa nutsuwa ya tausasa a gare shi, kada ya firgita shi da ya je ya ce kai wannan jikin naka ai ya kai matuƙa, jikin naka ya matsa, jikin naka ya kaza, to sai ya karya masa gwiwa. Ba a mara lafiya haka, kwantar masa da hankali ake, ma'ana a sanya masa, a masa bishara cewa insha Allah lafiya tana nan, ɗan lokaci kaɗan za ta zo kuma jiki ya yi kyau. Ya tausasa masa, ya faranta masa, ya ɗebe masa kewa. Zara Salmanul Farisi maridan, Salmanul Farisi Allah masa rahama ya ziyarci wani mara lafiya. Wa qala lahu abshir fa inna ma asabaka kafaratun. Da yaje sai yake cewa ya kai wannan mara lafiya, ina maka bushara cewa fa kafara ce ta same ka. Wannan rashin lafiya ɗin da kake kafara ce, ana kankare ma zunubanka, kakka damu, kai bushara. Qala lahu abshir fa yubashshir wa yuzakki wa yuzkaru bi anna al-masa'iba kaffaratun. Sannan idan ya je wajen mara lafiya, daga cikin ladabin ziyartar mara lafiya sai ya tunatar da shi cewa masa'ib gaba ɗaya, duk musiba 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 da Allah yake ɗorawa bawa kankare zunubi ce. Sai ya bashi wannan ƙa'ida, ya nuna masa falalar wannan hali da yake ciki, ba haka kurun yake ba, yana cikin kankarar zunubi ne. Wa yuzkaru aidan bil ihtisabi, sannan ya sake gaya masa cewa akwai falala ta neman lada akan wata musiba da Allah ya ɗora bawansa, ya nuna masa wannan cewa in Allah ya ɗora maka abu ka nemi lada, to Allah zai maka gafara, Allah kuma zai baka lada akan wannan. Wa aidan yuzkaru bi anna al-afiyata qaribatun wal afiyatu min Allah. Sannan kuma ya tunatar da shi cewa lafiya fa tana nan kusa insha Allah za ta zo, kuma lafiya daga Allah take, Allah shi yake bada lafiya, kada ka yanke ƙauna. Wa yuzkaru bid du'a wa yu'anasu, sannan a yi masa addu'a a ƙebe masa kewa a lokacin da aka je. Wa haza kulluhu yanfa'u fil marid, ya ce wannan baki ɗaya waɗannan abubuwa za su amfanar da mara lafiya. Sannan wa aidan yubashiru man hawlahu wa yudmi'annahum wa yudmi'annahum wa yaslihim wa yuwasihim wa yahussahum alal inayati bihi. Yake cewa sannan wanda suke kewaye da mara lafiya, masu jiya mara lafiya, su ma ba zai bar su haka ba, ya sanya musu nutsuwa, sannan ya sanya musu, ya tafiyar musu da baƙin cikinsu, kamar ya rarrashe su, ya sanya musu cewa insha Allahu, ya kwaɗaitar da su akan lura da wannan mara lafiya, su ci gaba da lura da shi, kar su gaza.
Za su samu ladan jiya. Shi kansa wannan kula da mara lafiya akwai lada na musamman da ake ba mai kula da shi, domin ibada ce mai girma. Nan ma ya ja hankalinsu, ya nuna musu su wanda suke kula da mara lafiya. Fa hazihi mismiratu, ma'ana mismiratul ziyara. Yace wannan yana daga cikin abin da ake samu na amfani na ziyara ta mara lafiya. Wala takunu ziyara isqalan alal maridi aw iza allahu. Ziyara ba ta kasancewa a nauyi ga shi mara lafiya ko ya zamto cutarwa a gare shi. To idan ya zamto an samu waɗannan abubuwa guda biyu, nauyi ga mara lafiya ko cutarwa, to wannan ba ziyara ba ce. Wala takunu aidan bima yunaqidu maqsud ziyara. Sannan ziyara ba a kiranta a matsayin ziyara idan ya zamto a cikin wannan ziyara akwai abin da aka tawaye na manufar yin wannan ziyara. Maqsudu ziyara mu'anasatul marid wa ma'aninati wa muwasatihi. Manufar da ta sa ake yin ziyara shine a ɗebe kewa ga mara lafiya, a sanya masa nutsuwa, sannan a haƙurƙurtar da shi akan rashin lafiya da yake ciki. Wa ba'dun nasi yazuru walakinahu yaf'alu fi ziyaratihi khilafi maqsud ziyara. Yace wani daga cikin mutane zaka same shi yayi ziyara, sai dai cewa yana aikata abin da yake saɓanin manufar da ta sa a yi ziyara. Fa yakhruju min indi min ma'ana fa yakhruju min indi man zara wa qad zada fi hammihi wa zada fi ma fihi min mashaqqati. Sai ka ga wai malai cewa sai ga mutum ya fita daga wajen wanda ya kai masa ziyara a matsayinsa na mara lafiya. Lokacin da ya fita sai ga ya ƙara masa ƙunci dalilin zuwa wannan ziyarar tasa, ya ƙara masa tsanani da yake ciki. Domin shi mara lafiya lokacin da ka je ka ce masa sannu, yana ciwon yana ɗan raguwa, sai ya ji sauƙi sauƙi. Sannu ya jiki, Allah ya sauƙi, lalle jiki ya yi kyau, sai ga yana samun sauƙi sauƙi. To da yawa daga cikin mutane ziyarar da suke kai wa marasa lafiya baƙin ciki take ƙara musu da kuma damuwa da tsanani. Ya ce wa haza min al khada'i ka an yadkhula alal maridi. Wannan yana daga cikin kuskure. Sai ya ba da misali kamar mutum ya shiga wajen mara lafiya, sun mai yu'azzimu amra maradihi indahu. Da yana shiga sai ya girmama al'amarin wannan rashin lafiyar tasa a wajensa, yana ji ya ce kai, wannan rashin lafiya ai ta kai matuƙa, wannan rashin lafiya ta yi tsanani, haka jikinka ya kai. To kaga ya ƙara karya ma'ana abin da yake ƙarfin gwiwa wannan mara lafiya. Wa yaqulu fika kaza wa musabuka kaza, yu'azzimu al'amra indahu fa yazdadu al-marad ko fa yazdadu al-maridu gamman, bainama iza salahu wa wasahu wada ma'ana wada ma'anahu wa hadha al-amru indahu wa qala lahu bashair shifa qaribatun wa sihhatuka ahsan hazi tanfa'u al-marid wa tufidu. Yake cewa sai ga mutum ya shiga wajen mara lafiya yana cewa lallai a tare da kai akwai cuta kaza, a tare da kai wannan musiba ta kai kaza da kaza da kaza. Ya girmama al'amarin wannan rashin lafiya a wajensa yana ji. To saboda haka sai rashin lafiya mara lafiya kai sai bakin cikin sa ya karu da damuwarsa. Yayin da kuma a ce da ya shiga ya samu wannan mara lafiya da ya shiga sai ya haƙurƙutar da shi, ya sanya masa farin ciki, ya sanya masa nutsuwa, sai ya ce da shi ina maka bishara da samun insha Allah waraka a nan kusa-kusa, sannan lafiyarka kuma ta yi kyau, lallai jiki ya yi kyau. To wannan zai amfanar da mara lafiya kuma zai samu fa'ida dalilin wannan. Wannan duk yana daga cikin adab na musulunci da kuma adab na ziyara. Wa kazalika qarabatul marid wa man inda al marid yadma'inuna. Sannan makusantan mara lafiya da wanda suke a wajen mara lafiya za su samu nutsuwa in kai irin waɗannan abubuwa. Wa yuqalu ma sha Allahu sihhatuhu ahsan aw nahwu zalik. Sai ka ce masha Allah, lallai jiki yayi kyau, ko makamancin irin waɗannan abubuwa dai, mimma yusalli wa yadma'innal marid, ma'ana wa yadma'innal marid, da makamancin wannan daga cikin abin da zai tafiyar da bakin cikin mara lafiya, sanya masa nutsuwa. Dukkan lafazin da zaka yi amfani da shi wajen sanya wa mara lafiya nutsuwa, Da tafiyar da damuwarsa, to shi ake buƙata a wannan lokaci. Wala yaqulu lahum kalaman yaz'ajuhum aw yudkhila alaihim shay'an min al-mashaqqati aw al-haraj. Kada ya gaya musu zancen da zai ma'ana zai sanya su samu rauni, ko ya shigar da wani abu daga a tare da su abin da yake na kunci ko damuwa. Wa ba'dun nasi la yuwafaqu fi ziyaratihi fa yakunu adam ziyaratihi khairan min ziyaratihi. Yace wasu daga cikin mutane baya dacewa da daidai cikin wannan ziyarar tasa, sai ga rashin ziyarar tashi ma shi yafi alkhairi da a ce bai ji ba, yafi alkhairi da a ce ya je. Li'annahu ziyara litasliya wal mu'anasa, domin ita ziyara fa ana yin ta ne domin a mantar da mara lafiya, a sanya masa, a tafiyar da bakin cikinsa da kuma sanya masa, ɗebe masa kewa. Fa iza kana bi ziyaratihi yahuqu bihim al-mashaqqa, fa hadha ziyara adamuha aula, wa hadha yakunu mimman la yuwafiqu bil kalmati tayyiba. Yace idan ya zamto dalilin wannan ziyarar tasa yakan sanya kunci ga shi mara lafiyan da wanda suke kula da mara lafiya din, to wannan ziyara rashin ta shi yafi alkhairi rashin yin ta. Kuma wannan yakan kasance ne ga wanda ba a datar da shi da kalma mai tayyiba, kalma wacce take mai tsarki ba, daddada kalma. Dalilin rashin yin ta sai ya rusa wannan ziyarar tasa. Yazkuruna anna rajulan da'a maridan indahu inda qarabatihi, wal maridu maraduhu shadidun, falamma arada an yakhruja qala li qarabati al marid. An ba da labarin cewa akwai wani mutum da ya ziyarci wani mara lafiya. A wajen wannan mara lafiya akwai ‘yan uwansa, ga mara lafiya kuma rashin lafiyarsa ta tsananta. To da ya zo fita, a lokacin da zai fita daga wannan ziyara da ya kawo mara lafiya, sai ya gaya wa makusantan mara lafiya ya ce, raja'un iza matal walidu a tuna khabara fulan mata waliduhum ma khabarani. Wannan ai kuskure. Ya ce ina fata idan wannan mahaifin naku ya rasu, ku ba mu labarin rasuwarsa, domin wane mahaifinsa ya rasu amma ba a ba mu labari. Ga wannan ai kuskure ne, kana nuna musu cewa ba zai tashi ba, mutuwa zai yi. Kaga wannan kuskure ne, ba irin wannan wajen ziyara. Ko da kaga yanayin rashin lafiyar nasa ba zai tashi ba, duk da haka sai a ƙarfafa musu, a kwanta musu da hankali. Fa mislu hadha kalam ma za fi min ad-darar. Yace irin wannan misalin zance da aka, to menene kaga a cikin sa akwai abin da yake cutarwa, menene wanda zaka fahimta na cutarwa a cikin sa? To kaga akwai cutarwa ga shi mara lafiyan da kuma wanda suke kula da shi. Wa ma za fihi min idkalil mashaqqati ala aqaribil marid. Sannan me zaka sake fahimta, ga abin da zaka sake fahimta a cikin sa na da kunci da yake sanyawa ƴan uwan wannan mara lafiya. Sannan wa ma iltafatta ila masalih ziyara wa maqasidu ziyara wa ghayatu ziyara. Sannan me zaka fahimta a cikin wannan irin wannan zance na maslaha ta irin wannan ziyara, da kuma manufar yin ziyara din, da kuma abin da yasa a yi ziyara din. Kaga duk ba manufa ta ziyara. Wal hadha yanbaghi alal insani kama annahu yazuru aidan an yura'i adab a ziyara. Yace saboda haka ya kamata ga dan adam kamar yadda yake yin ziyara ya kiyaye ladaban wannan ziyara din. Wa adabu ziyara yazkuruha ahlul ilmi wa yufassilunaha fil kutubi allati hiya kutubul adab. Yace waɗannan ladabai na ziyara ma'abota ilimi malamai sun ambace su, sun rarrabe su a cikin littafai, musamman littafan da suke na ladabai. Walihaza haqiqatun yanbaghi alal muslimi an yamurra walau maratan wahida fi hayatihi ala kitabin min kutubil adabi. Yace saboda haka ya kamata ga musulmi da ya je ko da su ɗaya ne a rayuwarsa ya samu littafi daga cikin littafan ladabai da aka rubuta ya karanta ko da su ɗaya a rayuwarsa, hatta ya ta'addaba bi adabil islam, har ya samu ladabi da irin ladabai na musulunci ɓangaren wannan ziyara ɗin da kuma sauran al'amura ma da aka ce wannan ladabin kaza ne, ladabin kaza, ladabin shiga ban ɗaki, ladabin kwanciya, ladabin kaza. Yana da kyau duk ɗan adam ya karanta wannan musulmi.
Domin ya samu ladabai na musulunci. Wa khairu ma ansaha bihi fi hazal maqam kitab al-adab al-mufrad. Yace mafi alkhairin abinda aka yi nasiha da shi a wannan ɓangare shine littafin al-adab al-mufrad. Littafi ne mai kyau na al-Imam al-Bukhari, mai littafin Bukhari shi yayi al-adab al-mufrad. Littafi ne wanda yake ya kawo dama ya ce al-adab al-mufrad, a cikinsa ya kawo ladabai ladabai. Daga farko ya fara da abin da yake na niyya da sauransu. To sai magana akan adabun niyya da ladabin niyya da ladabin bin biyayyar iyaye da su kansu, yanda ya kamata abu iyaye da yanda 'ya'ya ya kamata su bi iyayensu, duk an kawo wannan abubuwa. To kaga littafi ne mai kyau, insha Allah nan gaba za mu karanta shi insha Allah a jumlace. Summa zakara al-kasalata sadisa wal akira, abu na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa. Sannan malam ya ambaci ɗabi'a ta shida, wacce ita ce ta ƙarshe a cikin fi hazal hadis, a cikin wannan hadisi, wanda shine haƙƙi na shida. Wa iza mata ma'ana fattabi'uhu, idan ya mutu ka bi shi, ka bi gawarsa, ka raka ta. Shi ma yana daga cikin haƙƙin da ɗan uwanka musulmi yake da shi a kanka. Ai ittiba'ul janaza kenan, ka raka jana'iza. Wa ittiba'ul janaza fiha huququn, zaka jana'iza a cikinta akwai haƙoƙi. Haqqul lillahi, haƙƙi ga Allah, li amrihi ibadatu bizalik, ma'ana li amrihi ibadatun bizalik. Akwai haƙƙin Allah a wajen raka jana'iza saboda umarnin da ya yi, kuma umarnin Allah mai ibada ne. Saboda haka kaga dama umarnin manzo Allah umarnin Allah ne. Saboda haka idan ka bi wannan, wa'in tudi'uhu tatadu, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya manzo Allah biyayya, Allah ya wada, Allah ya biyayya. Saboda haka akwai haƙƙin Allah a cikin jana'iza, domin Allah ne ya ce a yi. Idan kai wannan kayi ibada. Wa haqqul lil mayyit, da kuma haƙƙi ne ga shi mamacin. An ce haƙƙi ne da yake da shi a kanka ka ziyarce shi in ya mutu, a raka gawarsa da kai. Sannan wa haqqul li qarabatil mayyiti limawasatihim wa tasliyatihim wa ta'ziyatihim wa fi masabihim. Sannan haƙƙi na gaba shine haƙƙi ne ga su makusantan mamacin, saboda yadda kake mantar da su wannan damuwar, kake sanya musu a ɗebe kewa, da kuma kake musu ta'aziyya, taya su baƙin ciki. An zo tare da kai ana nuna damuwa akan abin da ya same su na baƙin ciki da wannan musiba da ta same su. Wa qad warada fi ittiba'il janaiz sawabun azimun. Mala yake cewa haƙiƙa ya tabbata wajen raka jana'iza akwai lada mai girma. Wa man ittaba al janaza hatta yusalla alaiha falahu qiratun. Yace wanda ya bi jana'iza har aka yi mata sallah yana da lada guda ɗaya. Wa man tabi'aha hatta tudfana falahu qiratani. Wanda ya ci gaba da raka jana'iza aka yi mata sallah har ya raka ta makwancinta yana da lada guda biyu, kamar yadda hadisi ya tabbata mun karanta shi a baya. Wa haza sawabun azimun fi haqqi ittiba'il janaiz, ko fi haqqi, ma'ana fi haqqi ittiba'il janaza, wa hiya haqqu lillahi jalla wa ala. Yace wannan lada ne mai girma a cikin haƙƙin raka jana'iza, kuma haƙƙi ne ga Allah madaukin sarki. Wa haqqul lil mayit, kuma haƙƙi ne ga mamacin. Wa haqqul li qarabatihi, kuma haƙƙi ne ga su ƴan uwan wannan mara lafiya ko mamacin. Hazal hadisu jama'a sittatu huquqin. Yace wannan hadisi ya tattara wasu haƙoƙi guda shida. Walam yajma' kullal huquq. Mala ya ce amma ba wai ya tattara dukkan haƙoƙi ba ne na musulunci, guda shida dai aka kawo. Lakin qala al ulama inna hazihi al huquq sitta idza atana biha al muslim. Sai dai malamai sun ce waɗannan haƙoƙi guda shida idan mutum musulmi ya kula da su, ya lura da su, wala anta biha, ma'ana wala anta biha nafsa, ko kuma walanat biha nafsuhu, ransa ya zamto ya tausasa da su, ya riƙe su a rayuwarsa, wa qama bi tadbiqiha, sannan kuma ya zamto yana ɗabbaƙa su a rayuwarsa. Kana tadbiquhu li ghairiha min al-huquqi mimma lam yuzkar fi hadha al-hadisi muta'anisan ko muta'addiyan wa mutayassiran.
Ya ce to idan ya zamto ya kula da su, ya ɗabbaka su a rayuwarsa, ya kula da su, to wasu daga cikin ɗabi'un ma da ba ambata a cikin wannan hadisi ba zai zamto ya sauƙaƙa a gare shi, ya saba da yin ma irin waɗannan haƙoƙi, saboda ya riƙe waɗannan haƙoƙi guda shida, sauran ma ba za su yi masa wahala ba. Abu na ƙarshe, baina ma iza kana fi hadhihi al-huquq al-azima allati nubiha alaiha wa zukirat fi hadha al-hadith ghayru qa'iman biha, fa inna adama qiyamuhu bi ghairiha min babi aula. Malai yake cewa yayin da kuma ya zamto waɗannan haƙoƙi masu girma wanda aka yi bayani a kansu a cikin wannan hadisi, sannan aka ambace su a cikin wannan hadisi, idan ya zamto baya tsayuwa da su, bai kiyaye su ba, bai aikata su ba, bai ɗabbaka su a rayuwarsa ba, to wanda suke waɗanda ba wannan ɗin ba shi ya fi cancantar da ya kulakantar da su, ya ƙi lura da su. Amma da a ce ya lura da waɗannan haƙoƙi da aka faɗa a cikin wani hadisi, to zai sauƙaƙa a gare shi wasu haƙoƙin ma wanda ba wannan ɗin ba kaga ya kiyaye su. Da wannan shine a taƙaice cikin wannan hadisi mai albarka. Muna fata abin da muka ji Allah ka ba mu ikon aiki da shi, ka gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa a ƙarshen makoma mai zamto aljanna baki ɗaya. Musiba da shari da bala'ai da abubuwa marasa daɗi da suke faruwa a ƙasashen musulmai da ƙasanmu baki ɗaya, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka tsare mu, Allah ka mana alkhairai, ka saukar da alkhairai da zaman lafiya